Wannan wuri ne daga tsakani da Allah yadda yake muna shan wahalar ruwa, saboda katihunmu cikin ruwa muke samun su, ‘'ya'yanmu ma cikin ruwa suke, mu ma kanmu cikin ruwa muke. To amma muna son rai wannan aiki da aka, insha Allah komai zai je ƙarshe.
Gaskiya idan ana damuna ba mu da kwanciyar hankali. Kullum in dai mun ga an fara hadari, to hankalin ba kwance yake ba. Ruwa yana cika mu gidaje da shaguna da ina ne. Amma gaskiya yanzu shi in Allah da mun samu natsuwa sosai.
Asalin jihar Katsina ta yi ma 'yan uwa zarra, domin ta yarda abin da ake ce ma ci gaba na aiki, abin da office is continuous, ci gaban aiki. Domin ana kashe kuɗin mutanen jihar Katsina ne akan buƙatar mutanen jihar Katsina. Sanin kowa ne shi taken wannan gwamnati ta shi mai girma Alhaji Gwamnati Dikko Umar Raɗa ta ce a zo a gina rayuwa.
A ƙoƙarin gwamnatin jihar Katsina na kawo ƙarshen matsalar ambaliyar ruwa a cikin garin Katsina, gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Raɗa, haɗin gwiwa da Babban Bankin Duniya a ƙarƙashin shirin na ACReSAL a Turanci, na gudanar da aikin samar da wasu manya-manyan magudanan ruwa a cikin garin Katsina domin kawo ƙarshen matsalar. Manya-manyan magudanan ruwan sun shafi unguwannin Sabuwar Unguwa, Ƙofar Ƙaura, ta biyo ta bakin gadar ƙasa ta Ƙofar Ƙaura, ta shigo ta Layin Zana, Ƙofar Marusa, Lambun Sarki, unguwar Tudun Katsira, Ƙofar Dirbi, ta ɓule zuwa Ƙofar Sauri, da wadda ta taso daga bakin filin wasa na Muhammadu Dikko, ta biyo ta Bishin FM, bakin Continental, ta biyo ta jikin gidan man Shema, ta tsallaka ta jikin gidan man AA Rano, ta shigo ta unguwar Tsohuwar Locus, ta bi ta Umar Sto, ta bule ta unguwar Tudun Katsira. Kazalika aikin zai laƙume zunzurutun kuɗi masu yawa, kamar yadda kwamishina na ma'aikatar muhalli na jihar Katsina, Honorable Musa Adamu, ya bayyana.
Da ya zo ya kalli muhimmancin aikin, dama yarjejeniya ce da Bankin Duniya wanda ya fara bada wanda aka bada wannan aiki yadda ya ci gaba da na Jibiya da na Katsina. Wannan aka yi aikin shi, in ka haɗa su zunzurutun kuɗi ne sun sama da naira a naira kusa da naira. Aiki ne wanda yake taɓa rayuwar muhalli da inganta muhalli da biyan mutane haƙƙinsu akan yadda za su zauna lafiya ko kuma an taɓa abubuwansu, ya sama da naira biliyan 26 a kuɗin Najeriya. Kuma wannan gwamna da ya zo ya ba da kashi 30 da ake fara badawa. A yanzu ma magana da ake ciki, aiki ne wanda ake yin shi in ya kai wani mahalli yanayi a kawo turo, wato akwai ƙwararre mai diba, akwai ɓangaren ma'aikata, akwai ɓangaren su can, akwai kuma steering committee wanda ni kwamishina ne ciyama, wanda ake dibawa a diba kuma su yi wannan takardun a zo a sanya technically a duba su, wanda a satin nan ma da ya wuce an ƙara biyan waɗansu kuɗi domin ɗan kwangila yana yin aiki ga dai ingancin aikin, yana kuma yin aiki fiye da lokacin da aka bashi.
Sanin kowa ne wannan unguwanni suna cikin wuraren da suke fama da ambaliyar ruwa tsawon shekaru, wanda ya zama sanadiyar rasa ɗimbin dukiya da rayuka a wani lokacin. A zantawar da Mobile Media Crew ta yi da al'ummomin da suka amfana da aikin magudanar ruwan, sun nuna jin daɗin su tare da godiya da fatan alkhairi ga gwamna Malam Dikko Umar Raɗa akan namijin ƙoƙarin da ya yi na sama masu hanyoyin ruwa.
Mu dai abin da za mu ce, iyayenmu suna cikin wannan aiki da aka yi, kuma wannan aiki da aka yi mu mun ga ci gaba, kuma wanda dukkanin wanda ke da sa hannu kan wannan aiki, Allah ya mashi sakamako na alheri. Mun gode, mun gode, Allah kuma ya saka da alheri. Wannan wuri ne daga tsakani da Allah yadda yake muna shan wahalar ruwa, saboda katihunmu cikin ruwa muke samun su, ‘'ya'yanmu ma cikin ruwa suke, mu ma kanmu cikin ruwa muke. To amma muna son rai wannan aiki da aka, insha Allah komai zai je ƙarshe da izinin Ubangiji.
Ga dukkan alamu kina ganin aikin ya yi yadda ya kamata, ba za su samun ambaliyar ruwa ba.
Insha Allah, saboda hanyoyin da aka yi na magudanar ruwa ba za a samu ci gaba baya dai an samu matsaloli na ruwa, amma dai gaskiya yanzu bayanin da nake, insha Allah za a samu sauƙi ga aikin da aka yi. Muna mashi godiya, muna mashi godiya, mun kuma gode, Allah saka da alheri da dukkanin wanda ke da sa hannu kan wannan lamari. Ubangiji Allah ka mashi sakamako mai albarka.
Sunana Muhammad Usman, ina rayuwa nan cikin Tsohon Locust. Muna godiya ga gwamnati da wannan aikin da aka zo aka ɗauko ana yi mana shi, wanda wuri ne ƙorama ce ta daɗe tun shekara shekaru ana samun ambaliyar ruwa da abubuwa ma har dai mutum da tana wucewa da shi wannan hanyar. Ga shi yanzu cikin ikon Allah an kawo mu sabon gwamnatin da an ma fara yin aikin kenan. An zo hanyar ruwan ita ce aka ɗauko daga Sabuwar Stadium ta biyo ta cikin Tsohon Lokacin nan, ita ce za ta fita ta Ƙofar Dirbi ta haɗe da Ƙofar Sauri.
Muna godiya ga wannan aikin da ake mana. Allah ya saka da alkhairi da masu ba da shawara akan yin wannan aikin. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya aikin nan muna farin ciki ƙwarai da yin shi, mun yi kowa jin daɗin yin shi, saboda gaskiya idan ana damuna ba mu da kwanciyar hankali. Kullum in dai mun ga an fara hadari, to hankalin ba kwance yake ba. Ruwa yana cika mu gidaje da shaguna da ina ne. Amma gaskiya yanzu yin shi, in Allah da mun samu natsuwa sosai, saboda ruwa ke cika mu nan cikin gidan mai gadin mu, har bakin taga in ruwa ya cika gidan sai ya cika wurin, amma har ya shahi masana'antai, ko ina sai ya cika, ba hanya nan wuraren gaba ɗaya. Amma in Allah da wannan aiki da aka yi, muna ganin in Allah da mun samu hita insha Allah. Ai muna da babbar godiya gaskiya kan wannan al'amari da aka yi mana. Ko wannan aikin kaɗai aka ce gwamnatin jihar Katsina ta yi ire-iren waɗannan, gaskiya ba ƙaramin al'amari ba ne ba wallahi. Mun ji daɗin yin shi ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Tuntuni muke tai kwaman yadda za a yi shi, sai yanzu Allah ya kawo wannan gwamnati mai adalci ta Malam Dikko Umar Radda. Ita Allah ya kawo dalilin ta ce za ya sa za a yi mana wannan aiki. Gaskiya mun ji daɗi, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Ga kuma wasu hanyoyi da yawa da muke ji ana cewa da za a yi cikin gari, duk ƙarin ci gaba ne gaskiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya taimaka. Shi wannan gaskiya ya zo da niyyar aiki sosai, aikin za a ina ganin Allah yadda Allah ya taimaka, muna gode ƙwarai.
A baya kafin wannan aiki kun samu kaman asara kenan ta kayan kamfani?
Eh, gaskiya mun samu sosai, saboda kullun nan asara muke yi, ba nan ruwa in ya cika mu nan har ciki yake shiga. Amma da yanzu gaskiya wannan aiki da aka yi, Allah da ba wani abu, in Allah da muna gani za mu ji daɗin shi in Allah ya da.
A ƙarshe, kwamishinan ma'aikatar kula da muhalli ta jihar Katsina, Honorable Musa Adamu Funtuwa, ya ƙara yin bayani akan ƙudurorin gwamnatin Malam Dikko Umar Radda na inganta muhalli a faɗin jihar Katsina baki ɗaya.
Shi muhalli rayuwa ce, rayuwa kuma shi muhalli ya taɓa rayuwar ɗan adam, ya taɓa abu mai rai, tsirrai da sauransu makamancin haka. To tsari na zamantakewa na rayuwa na gari ba za a iya samun zamana sai idan mutane suna da mutane. Alal misali, yanzu in kana so ka tai manomi noma, ba ka yin sai kana kyakkyawan yanayi wanda za ka yi noma. Haka zamantakewa ta rayuwa, wanda abin da ake cewa shelter, in mutum bai da gida ko yanayin shi da muhallin shi na cikin wata matsala, kaga akwai matsala babba. Saboda ita sha'ani na ma'aikatan muhalli shakur kundin ta taɓa komai, tun daga shakar iska ma ta ɗan adam da sha'anin lahiya da sha'anin noma, wanda su ne jigon rayuwa gabaki ɗaya. To asalin jihar Katsina ta yi ma 'yan uwa zarra, domin ta yarda abin da ake ce ma ci gaba na aiki, abin da office is continuous, ci gaban aiki. Domin ana kashe kuɗin mutanen jihar Katsina ne akan buƙatar mutanen jihar Katsina. Sanin kowa ne shi taken wannan gwamnati ta shi mai girma Alhaji Dikko Umar Radda ta ce zo a zo a gina rayuwa. Ba za ka iya gina rayuwa baka da ingantaccen muhalli, baka da muhalli mai tsafta, baka da muhallin da za ka ba da manomi, baka da abubuwan da ya taɓa rayuwar gidajen mutane. Alal misali, ka ɗauki koko ayyuka da ake yi yanzu, muna da ayyuka banda wanda ma'aikata take ne da kullum, wanda ake cewa na ɓangare da ake ce masa zai muhalli, wato ecological, saboda lalacewa, degradation da sha'anin lalacewa na yanayi da samancin haka, wanda akasari damuna za ga mutane sun shiga cikin tashin hankali, halin haula'i. Ai ba ka za ka je kai noma ba ka dawo baka da gida, sanda ruwa ya zo toshe waɗannan gadojin. To wanda har da gadoji da aka na ƙasa da na saman nan, kowa ya ga matsalar da aka samu. To dama kuma akwai aikin wanda ya taso daga 0 kilomita tun daga can wajen strolling, wanda zai fice har can hanyar Shinkafi na cikin garin Katsina kenan, zai bi ta nan ƙofar Marusa ya fita har zuwa ƙofar Sauri, kuma ya tafi can har wata da na Shinkafi. To da ƙarshe shi kan shi wancan ruwan da za a mai wani mazauni ne inda za a yi dam don a inganta rayuwar mutane, a riƙa yin noman rani da damuna da shi. Shi a wannan tsari na ACReSAL ba abin da ake asara. Wani a kula da rayuwar, a inganta muhallin mutanen, kuma a biya mutanen diyya da haƙƙinsu, kuma ya kasa kan cewa kaga wuraren su ma zai ƙara daraja, za su zauna lafiya, ba su fargabar zuwan damuna ko makamancin haka.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media Crew.